Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Yayin da 'yan sanda suka cika hannunsu da wani turu uban watanda da aka kama shi da tabar wiwi sinki-sinki a nan Kano. Ita kuwa hukumar Hizba tana neman wata mata ruwa a jallo, ita ma dai da ta zama turuwa uwar watanda bayan da take shigowa da giya jihar Kano. Zancen da yake iske ma a daidai wannan lokaci, Gandujiya Hizba da aka fi sani da Hizba fi sabilillahi ta zama tarihi bayan da masu ita suka yi mi'ara koma baya na cewa sun janye domin dai Kano ta zauna lafiya. Babbar magana wai an ce da makasau bawa, ƙungiyar masu buƙata ta musamman ta dakatar da wasu karin magana da ake yi wanda kuma kai tsaye ta ce cin zarafi ne ga 'ya'yanta. Za mu je da wani shi ma jariri aka haife shi da roban implant a hannunsa, wato dai roban nan da ake sawa wacce take ba da tazara haihuwa. Wannan dai shi ake kira mai rabon ganin baɗi ko ana dakawa a turmi sai ya gani. Za mu je da wata kotu daga ƙarshe ta yanke wani magidanci hukuncin ɗaurin watanni 8 ko biyan taron naira 50,000 bisa laifin kiran maƙocinsa da ɓarawo. Waɗannan da ma wasu na nan tafa cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Inda Ranka, wanda ma sallan magana kan ce ka sha kallo. Bahaushe kan ce bakin ka kanin kafar ka, idan ka iya bakin ka babu mai wahalishe ka. Wannan dai wani zance ne na marubuta zube da ma masana adabi, amma zancen dai a fayyace yake warihan warihan wanda kowa zai iya fahimta. Ƙungiyar masu buƙata ta musamman a nan Kano ta yi wani taro na musamman ga 'ya'yanta cikin kakkausar suka ta kina da dukkanin al'umma da su dakatar da yin wasu kare-karen magana wanda kuma kai tsaye karin maganar yana cin zarafinsu ne kai tsaye. Karin magana irin su cif da cif bai ido ɗaya ya leƙa shantu, da kuma karin maganar da ba a yaban ɗan kuturu sai ya girma da yatsa, inda ƙungiyar ta ce wannan kai tsaye yana taɓa mutuncinsu tare da cin zarafinsu, inda suka ce daga yau an dakatar da wannan karin magana a faɗin jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Kwamar Yarima Suleiman shine shugaban wannan ƙungiya, ya yi wannan kira a lokacin da suka kai ziyara ta musamman ga barista Abba Hikima Fage, har ma suka umarci Abban da ya zamanto cikin shiri ko da ta kwana.
Uban kuturu ya yi kaɗan balle na makaho. To wannan kalmar a doka menene kalmar da yake nufi? So akwai damar mutum ya ce muna ubanmu ya yi kaɗan. So muna son a mana fasara a doka saboda mu gane cewa kowa yana zaman doka, domin irin wannan abin ba mu kaɗai yake shafa ba, yana shafan iyalanmu. Wani lokaci kana kunna rediyo sai ka ji an ce cewa ai an ce wai abu kamar wuya gurguwa da auren nisa. So da haka muna buƙatar irin wannan haƙƙin. Akwai haƙƙin da zaga ana danne ma masu buƙatar musamman, sai in muka je kotu ba ma samun adalci.
A nasa jawabin, mai fafutukar kare haƙƙin ɗan adam Barista Abba Hikima Fage ya yaba da wannan tattaki da masu buƙata ta musamman suka yi don girmama shi a ofishinsa, inda kuma ya ce a shirye yake ya ba da haɗin kai wajen tabbatar da wannan ƙuduri, har ma fa ya ce akwai doka.
Lalle akwai buƙata akan gwamnati da gwamnatoci duka na matakin ƙasa da jihohi su duba wannan segment na society. Kuma karin magana da ake yi a cikin adabin Hausa ko a cikin wasu abubuwa da yake cewa wai uban kuturu yayi kaɗan, ko abin da yake cewa gurguwa da auren nesa da sauransu, wanda zaka ana amfani da wani abu na larura da mutum yake da ita. Lalle wannan abubuwan abu ne wanda yake nuna wariya, abu ne wanda yake nuna kuma cin zarafinsu.
Wakilin Abba Isa Muhammad ya ce mambobin ƙungiyar ta masu buƙata ta musamman sun yi kira tare da fatan ƙarfafa dokarsu na samar musu da hukuma ta musamman wacce za ta tsaya domin cin kashin kan nasu. To wannan kenan. Ita kuwa rundunar 'yan sanda a nan Kano ta samu kamar wani turu uban watanda, wato dai wani dilan ƙwaya da aka kama shi da sinki sinki na wiwi. Har ma kakakin rundunar 'yan sandan Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce sun samu gagarumar nasara tare da kira ga al'ummar jihar Kano su gaba da bawa rundunar 'yan sandan Kano bayanan sirri domin dai daƙile ɓata gari.
Rundunar sanda ta ƙasa reshen jihar Kano ta samu wata babban nasarar kama babban wani dilan ƙwaya. An kama shi da buhunhuna guda huɗu da kuma sinki-sinki guda 297 wanda muke zargin cewa tabar wiwi ce. Rundunar sanda ta ƙasa reshen jihar Kano ta kai ga nasarar yunƙurin magance duk wani ta'amali da hada-hada na mugayen ƙwayoyi.
CSP Abdullahi Haruna Kiyawa kenan. Ba sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio muryar jama'a.
To maraban. Tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sanar da janye ƙudurinsa na kafa Hizba Gandujiya da aka fi sani da Hizba fi sabilillah mai zaman kanta a nan Kano. A baya dai tsohon gwamnan Kanan ya ce ya yi ƙoƙarin kafa Hizba fi sabilillahi mai zaman kanta ne, bisa yadda ya ce an korar masa wasu 'yan Hizba da ya ɗauka kafin sauka daga kujerar gwamna. Wannan sanarwa dai ta fito ne jim kaɗan bayan kammala wani taro da masu ruwa da tsaki na kafa wannan Hizba suka yi. Filin Inda Ranka ya yi ƙoƙarin jin ta bakin Sheikh Sani Haruna Ibn Sina, wanda shine gaba-gaba wajen kafa sabuwar Hizba mai zaman kanta. Amma dai haka mu bai cimma ruwa ba. Za ko mu ci gaba da bibiya. To wannan kenan. Hausa kan ce mai rabon ganin baɗi ko ana muzuru ana shaho sai ya gani. An haifi wani jariri ɗauke da robar tazarar haihuwa da mata kan sa da ake kira da implant, wanda kuma aka haife shi da robar a hannunsa har guda biyu. Wakiliyarmu Halima Galadima tana da ci gaban labari.
A cikin ɗakin haihuwan dai, kowa ya shiga mamaki tare da fashewa da dariya bayan da aka ga jaririn wanda aka sa wa suna Matthews ya fito riƙe da tsinken da ke hana ɗaukar ciki ko kuma haihuwa, wato IUD. Likitan da ya karɓi haihuwar ya bayyana cewa su kansu abin ya ba su mamaki matuƙa, inda suka ce jaririn ya nuna cewa babu mai iya hana shi ya zo duniya, domin haka ƙaddararsa ce. A farko dai iyayen jaririn sun shiga mamaki, amma daga bisani suka fashe da dariya yayin da suka ga ɗansu yana riƙe da tsinken kamar wata ƙaramar lambar nasara. Suna mamakin abin da suka tanada domin hana shi zuwa duniya ya zama labarin farko da zai riƙa ji a rayuwarsa. A nan iyayen suka ƙara da cewa wasu rayukan ba za a iya katse su ba daga fitowa duniya.
To an gaida Halima. Su kuwa ɗaliban makarantar Alƙur'ani ta Mahmud Islamiyya Littafizul Qur'an da ke gidan marigayi Alhaji Rabi Spiken sun gabatar da saukar takara wadda ake gudanarwa lokacin magariba zuwa isha ƙarƙashin jagorancin Alhaji Tijjani Rabi Spiken. Ɗaliban kuma sun shirya gagarumar walima domin girmamawa da martaba Alƙur'ani mai girma kadimi littafin Allah. A yin gudanar da saukar, ɗaya daga cikin daraktocin makarantar, wato Alhaji Nura Umar, ya bayyana irin yadda ake gabatar da wannan karatu tare da bayyana farin cikin sa da yadda ake gudanar da saukar tare da walima.
An gudanar da sauka ne da ake ta takara ta izu ɗaya da ake kullum bayan magariba zuwa isha, kuma an gudanar da ita ne bisa yadda tsari ya gabata, ya zamanto cewa aka zo aka ɗan yi tunatarwa, aka ja hankali akan muhimmancin Alkur'ani.
A nasa jawabi, malamin da ke jagorantar karatun, Malam Tijjani Rabiu Spikin, ya kira ga matasa da su dinga zage dantse wajen koyon karatun Alkur'ani tare da aiki da shi.
Muna kira ga dukkanin matasa, Alƙur'ani dai wani jigo ne wanda ya kamata a ce ba a yi sake ba. Lallai lallai mutum ya tashi a nemi karatu, babu uzuri na cewa kan mutum ya ja gefe ya ce a'a shi bai sani ba ko kuma bai da lokaci. Akwai lokuta wanda mutum babu uzuri ka ce baka iya ba. Lallai lallai ga mutane nan za a gani yanzu da girman su yanzu haka suna da na sani, yanzu ake zuwa ana faɗi tashin neman yanda za a yi a koyi karatun.
Yanzu kuma sai kotun majistiri mai lamba 27 da ke zamanta a Noman's Land ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Hauwa Abba Musa, inda ta yanke wani mutum hukuncin ɗaurin watanni 8 ko biyan taron naira 50,000 bisa samunsa da ɓata maƙocinsa suna ta hanyar kiransa da ɓarawo. Wakilin Baka Noma yana da ci gaban labarin da ma wani.
Tun asali dai mai ƙara, wato Abba Maraya, unguwar Daɓai gidan Kankare, shine ya ƙaran Munkaila Yahuza wajen 'yan sanda, ko bayan kammala bincike suka aike da shi kotun majistare mai lamba 27 ƙarshen jagorancin mai shari'a Hauwa Abba Musa bisa kushin tuhumar ɓata suna. Ko bayan karanto masa ya musanta, amma daga bisani wanda ya ƙara ya gabatar da shaidunsa, shi ma da aka yi ƙara ya kare kansa. Amma a zaman kotun, mai shari'a Hauwa Abba Musa ta gamsu da shaidun mai ƙara, hakan yasa ta yanke wa Mika'il Yahuza hukuncin ɗaurin wata 8 ko biyan tare naira 50,000, haka kuma zai biya mai ƙara naira 50,000 kuɗin walhalinsa. Tun da fari da an samu Munkaila da ɓata wa Abba Maraya suna, inda yake cewa Abba ɓarawan inji ne, sakamakon shi mai ƙara yana gyara. Sai aka sace injin wani, shi ko Munkaila ke yawo da shi yana cewa Abban shine ɓarawon injin.
To an gaida Baka Noma. To ita ma dai kotun majistiri da ke zamanta a Gyaɗi-Gyaɗi ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Khadija Rabi Ɗanbaffa ta baiwa mamallakin kamfanin zirga-zirgar nan na Indabawa Travel, wato Salmanu Bello Indabawa, ya biya Nasir Sani Bello cikon kuɗinsa da ya hana shi bayan da ya biya domin kai shi ƙasa mai tsarki. Tun da fari dai Nasir Sani Bello ya biya kuɗin tafiya shi da iyalansa, amma ya sanya tafiya bata yiwu ba saboda ɓullowar cutar corona. Amma daga bisani ya dawo masa da wasu kuɗin kuma ya riƙe masa naira 1,234,000. Hakan ya sanya ya garzaya kotu domin neman haƙƙinsa. Mai ƙara Ya gabatar da shaidunsa, shi ma wanda ake ƙara ya kare kansa. Da ƙarshe kuma kotu ta yi hukunci akan Salmanu Bello Indabawa ya biya Nasiru Bello kuɗinsa gaba ɗaya tare da biyansa kuɗin wahalhalun da yi. Bayan fitowa daga kotu, wakilinmu Baka Noma ya zanta da mai ƙara, inda ya bayyana godiyarsa da wannan hukunci.
Allah ya taimake mu dai, gaskiya ta yi halinta. Kotu ta ce ya biya ni kuɗi na jimla miliyan 1,234 tare da ladan wahalar da ni da ya na harkar shari'a. Alhamdulillah, alhamdulillah, mun samu adalci.
Wakilin namu ya so jin ta bakin wanda aka yi ƙara, amma haka mu bai cimma ruwa ba saboda rashin halartarsa kotun. To wannan kenan. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takardar wata yarinya mai shekaru 1 da haihuwa. Wannan yarinya dai iyayenta ne suka shigo da ita filin Inda Ranka tana cikin tashin hankali, domin ko bakinta ne da harshenta suka zazzago sakamakon shan wata guba da ta yi wacce ake haɗa ta da sabulu. Asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano kuma ya gabatar mata da gwaje-gwaje. Ya ce ba za ta iya cin abinci ba, an sa mata wata roba a nan ake bata abincin. Asibitin kuma ice sai an ka naira 400,000 domin a yi mata aiki sakamakon gubar ta yi mata illa sosai. Da haka mahaifanta masu ƙaramin ƙarfi suka shigo da takardarta suke roƙon ku ya bayan Allah, ku samu ku taimaki wannan yarinya ko a samu a ceto rayuwarta. Da fatan bayan Allah za a taimaka. Baki ɗaya kuma abin da ya sauka kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Amin Abdu Baka Noma, Abraman Hamisu na Madina da Abraman Ado Baba su ne suka sarrafa na'ura don sadan da ku. Ni ko Yusuf Ala Abdullahi ke cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.